Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura. Kashi na 14. Tashi tsaye Mustapha yi sannan ya ce, "Ki huta lafiya," ya fita ya barta a falon. Mama Abida, ni a gani na ba sai mun je kasuwa an ɓadda kuɗi ba, kayan su zo su zamar mana shirgi. Ina ganin tunda baban Abida transfer ya miki, ki tafi da kuɗin. Idan kin ga gidan kuma ana da buƙatar wasu abubuwan, sai ki shiga kasuwa a can. Idan kuma ba buƙatar hakan, sai ki rubuta mata cek ki bata, duk lokacin da take buƙata sai ta je banki ta ciro abinta, cewar Anti Maryam. Gaskiya ke ƙawa ce ta gari. Shawarar ki ta yi, nagode, Allah ya bar zumunci. Anti Maryam ta ce, maƙwabciya ta gari dai. Dariya mama ta yi, ina maƙwabtaka mu da ba gari ɗaya muke ba. Anti Maryam ta ce, insha Allah sai kin dawo gidan nan, Mama Abida. Mama ta ce, a bar maganar haka. Dariya suka yi baki ɗaya. Malam Mudi ya shiga cikin gida da safe domin amsar abin ƙarinsa. Nan yake tambaya Umar bai tashi daga bacci ba ne? Mahaifiyar Umar ta shaida masa Umar ya koma wajen matarsa. Malam ya ce, ja'iri. Yana so dama yana kaiwa kasuwa, hakan dai ya fiye masa. Mahaifiyar Umar bata tanka wa malam ba, ya ɗauki kayan karinsa ya koma ɗakin soro. Abban Salima, na ga kana shirin fita, baka ba da kuɗin cefane ba, cewar Anti Dija. Gyara zaman briefcase ɗinsa yi, sannan ya ce, ba wannan batun ba, komai da za a yi amfani da shi wajen girki na kawo na aje, idan ma wani abun ne babu ki min waya, zan sa masinjan ofis ya kawo miki. Abban Salima, kar mu yi haka da kai, wannan ba ɗabi'ar ka bace ba. Ficewar sai daga gidan ko tanka mata bai sake yi ba. Tsugunawa ta yi a wajen ta hau kukanta. Tana cikin wannan halin wayar ta soma ringing, tashi ta koma ɗaki ta ɗau wayar ta duba mai kiran nata ta amsa. Na ƙara miki sati 3 albarkacin kan ɗana da na samu. Duk inda kuɗi yake ki nemo ki ban kuɗina, idan ba haka ba na warware sauran ayyukan ki shiga matsalar da ta ninka wadda kike ciki a yanzu. Kaɗan ma na miki dan ba a mun wasa. Ƙit ya kashe wayarsa. Anti Dija tsaye ta yi tana tunanin mafita. Humaira ce ta ƙaraso falon cikin takunta na ƙasaita, dab da Umar ta zauna. Jiwa Umar yayi ya fuskance ta tare da riƙe dukkan hannayenta, sannan ya fara magana. Humaira, kina so na? Love, zaka ɓata min rai. Kai ma ka san amsar ai. Ina maka son da bana yi wa kowa. Ina maka son da bana ma wa kaina. Ji nake kamar zan zautu a dalilin son ka. Murmushi ya sannan ya ce, to ki saurare ni da kyau. Son da kike min ba na gaskiya ba ne ba. Waro idanu Humaira ta yi cike da mamakin kalaman nasa. Za ta yi magana ya katse ta. Kar ki ce komai. Ki dai saurare ni. Daga masa kai ta yi alamar amsawa. Da farko zan fara da iyayenmu. Duk wata uwa ko wani uba burin shi ya faranta wa ɗansa. Babu iyayen da za su haifi ‘ya su ce kuma ba sa so, sai dai in wata kaddara ce ta gitta. A dalilin wannan son iyayen sukan nema wa yaran su jin daɗin rayuwa ko da gurɓatacciyar hanya ce. Burin su yaran su samu dukkan jin daɗi ta ko da hakan ba zai kawo musu wani matsala ba. To hakan ne ya faru da mu. Ina mai sanar da ke cewa zan kai ki Islamic Medicine Center ki fara samun taimako. Har ki warke ki dawo hayyacinki, a lokacin ne zaki zaɓa ko aure da ni ko kuma rabuwa da ni. Na miki alƙawarin duk zaɓin da kika kawo shi zan miki adalci a kai. Yana gama faɗin haka ya fita daga gidan ma baki ɗaya. Ƙarshen titin unguwar ya je ya samu wani dutse ya zauna, iska na kaɗa shi yana saukar ajiyar zuciya. Bayan ta fito daga wanka ta samu wannan budurwar ta tashi daga bacci. Abida bata kula ta ba, ta je wajen kayanta ta gyara jikinta ta saka kaya. Ni sunana Nafisa, amma baby ake ce min. Hajiya ta ce ki faɗa min dukkan ayyukan Annur, ni zan ci gaba, sannan wannan ɗakin ni aka ba da, don haka ina sauraron ki, ki faɗa min komai, ki ɗauki kayanki ki ƙara gaba. Abida ta ce mata bata ce mata komai ba, sai da ta gama shirya ta kwashe kayanta tsaf ta kai store da ke cikin kicin ɗin gidan. Ƙofar ɗakin ta dawo ta tsaya sannan ta ce, kaya dai na kwashe tas na bar miki ɗakin. Maganar ayyukan Annur kuma kina iya samun shi sai ya sanar da ke, ba bani da wannan lokacin. Ok, ba damuwa, zan tambaye shi da kaina, amma a ina ɗakin sa yake? Abida ta ce, ashe na damu ki je wajensa idan har zan faɗa miki inda ɗakin sa yake. Kina iya nema da kanki. Bata sake sauraron Abida abin da za ta ce ba, ta fita abinta ta koma kicin. Kujera ta ja ta zauna, hawaye masu ɗumi suka fito daga idanunta. Anur zaune a study area yana duba courses da na makarantu, amma rabin tunaninsa yana kan Abida. Abin da ya faru a makaranta, lokaci zuwa lokaci sai ya yi murmushi. Tashi tsaye ya ce a fili, duk da dare yayi bari na je na ganta, amma me zan ce mata? Bari na ce mata kawai kofi nake so ta haɗa min. Yes, wannan idea ta yi. Fita ya nufi ɗakin Abida. Yana zuwa ya tura ƙofar ya shiga kai tsaye tare da faɗin, Nina, tashi ki haɗa min kofi. Switch ɗin fitar ya kunna yayin da haske ya mamaye ɗakin. Duban sa ya kai shimfiɗarta. Ido huɗu suka yi da baby wadda take zaune cikin duhu tun shigowar Annur. Bari in zo in haɗa ma, cewar baby. Ko kallo bata ishe shi ba, Annur ya juya ya bar ɗakin. Falo ya duba ya ga bata wani wajen. Fitilar kicin da ya hango ne a kunne ya sa ya nufi kicin ɗin.
Subhanallah, abin da ya faɗa kenan ya nufi inda Abida take zaune. Hannu ya sa ya goge mata hawaye sannan ya ce, "Tashi mu bar wajen nan." "Ina za mu?" cewar Abida cikin raunaniyar murya. "Ɗakina," cewar Annur ba tare da ya fargar da komai ba. "A'a, na gode, ka san dai hakan sam ba mai dacewa ba ne, zan iya kwana a nan. After all, ai ni yaro ne, menene rashin dacewar haɗa kai da ni, haɗa ɗaki da ni? Balagin yaro ba," cewar Abida ba tare da ta san maganar ta fito fili ba. Murmushi Annur ya ce ya maimaita abin da kika faɗa yanzu. Keɓewa da mace da namiji haramun ne, ko babba ko ƙarami, abin da na ce kenan. Dariya Annur ya ce, "Gaskiya ne, ni ma na tuna karatun, amma ki taso mu je can sai na bar miki ɗaki na na koma part ɗin Daddy." Tashi sai ta shiga store ta buɗe jakar kayanta ta ɗauko hijab ta fita tana ƙoƙarin sawa. "Baki yi sallan isha ba ne?" Shiru ta yi bata tanka masa ba, hijab ɗinta ta saka a jikinta. Store ɗin Anur ya shiga ya ɗauko jakar sannan ya ce mata mu tafi, bai jira amsar ta ba ya yi gaba. Bin bayan sa Abida ta yi kamar wadda kwai ta fashe a cikinta. Suna shiga ɗakin ta nemi bango ta raɓe kamar mai tsoron faruwar wani abu. Anur bai ce da ita komai ba, ya wuce study area nashi ya ci gaba da abin da yake a kwamfuta ɗinsa. Can ya ɗago ya kalle ta sai ya ga har ta yi bacci a inda take zaune, murmushi ya tare da faɗin, "My Nina, my rigima." Turo ƙofar aka yi da ɗan ƙarfi wanda ya sa Abidan ta farka ba shiri. Cikin ɓacin rai Annur ya ce, "Are you stupid? Kina hauka ne? Za ki faɗo min ɗaki ba sallama?" Baby Nafisa ce, "Dama kofi na haɗa maka shine na ce bari in kawo ma." "Get the hell out of this room. To hell with you and your coffee." Anur ya faɗa cikin fushi. Yanda baby ta tsorata haka ma Abida ta tsorata. Bai taɓa ganin ɓacin ran irin nasu irin haka ba. Sake makalewa ta yi jikin bango jikinta na ɗan shaking. Baby ma cike da ruɗu ta yi hanyar fita. Ta kai ƙofa Nur ya ce, "Ko ta hanyar nan kika sake biyowa sai na ɓalla miki ƙafa." Abida da sauri ta kalli nata ƙafafun ta yi saurin lanƙwashe ƙafafun nata sannan ta maida su cikin hijab. Jikinta na har lokacin bai bar shaking ba. Baby ma cikin sauri ta fice, dafa kansa Anur yayi na ɗan lokaci. Ɗagowa ya kalli yadda Abidan ta takure daga gani ita ma ta tsorata da shi. Murmushi yayi. Firgicin da take tattare da ita ne yasa ko kallon inda yake zaune bata sake yi ba. Sake haɗa rai Anur ya kalli Abida ya ce, "Tashi ki je ki kwanta." Ba musu Abida ta tashi ta nufi hanyar fita. Cikin kakkausar murya Anur ya sake cewa, "Ke ina zaki? Cewa ne ki je ki kan gado ki kwanta ba ki fita ba." Dawowa ta yi ta hau kan gadon ta kwanta haɗe da jikinta waje ɗaya kamar mai tsoron gadon. Murmushi ya sake ya ci gaba da danna kwamfutarsa. Ya daɗe sosai yana yi sannan ya duba agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ga har 12n dare ta gota. Cikin sauri ya aje kwamfutarsa, tashi ya cire agogon hannunsa ya shiga toilet. Wanka ya yi tare da ɗauro alwala, fitowa ya daga toilet ɗaure da towel a jikinsa. Amina ta buɗe ido ta ga Annur baya kusa sai ta tashi ta yi ta zauna a saman gadon yayin da take facing ƙofar toilet ɗin. Ƙaraf idanunta cikin nasa lokacin da ya fito daga banɗakin. Da sauri ta koma ta kwanta tare da mai da kanta cikin hijab, ƙirjinta na duka tara tara. Dariya Nur yayi yanda ba za ta ji ba, bakin dressing mirror ya je ya shirya kamar wanda ya saba sannan ya ɗauko pajamas ɗinsa ya saka. Bakin gadon ya dawo ya zauna ya ce, "Tashi ki je ki wanka. Ki yi wanka ki sa kayan baccinki." Abida cike da tsoro ta ce, "Na yi da safe kuma ya wadatar, yau sanyi nake ji sosai." Tashi ya tsaye ya ce, "Akwai ruwan zafi a banɗakin, ki tabbatar ki wanka kin canza daga wannan kayan na jikinki. Ni na tafi part ɗin Daddy, a can zan kwana." Har ya juya zai fita ya ji Abida ta ce, "Annur, dan Allah ka zo ka raka ni ɓangaren su yaya Mustapha. Sai ka dawo ka kwanta a ɗakin ka." Dawowa Annur ya sake zama a bakin gadon yayin da Abida ta sake matsawa can ƙarshen gadon ta takure. Murmushi ya sannan ya ce, "Ke ma kin fara ce masa yaya kenan? Gasa fa babu kyau. Ki bar Fadila ta faɗa masa tunda ita za ta aure sa." Murmushi ya sannan ya ce, "Ke ma kin fara ce masa yaya? Yaya kenan, gasa fa ba kyau. Ki bar Fadila ta faɗa masa tunda ita za ta aure sa." Sake gyara zaman sa yayi kan gadon sannan ya ce, "Idan dan tayin kwana kike nema, ai gani, ba sai kin je wajen Mustapha ba at this hour." "A'a, ba nema nake ba," cewar Abida. Anur ya ce, "Really? Ki faɗa min gaskiya, idan kina da tsoro mu yi kwanciyar mu, after all ban balaga ba, babu abin da zan iya miki." "Babu abin da nake tsoro a yanzu sai kai, dan Allah ka yi haƙuri ka tafi, duk abin da na taɓa faɗa a kanka na janye, ka yi haƙuri, suɓutar baki ne." Tashi yayi sannan ya ce, "Ki tabbatar kin wanka kin sa kayan bacci, kar ki manta da addu'ar bacci. Abu na ƙarshe, ki tabbatar da kin rufe ƙofa idan na fita, kin ji ko?" Ɗaga kai Abida ta yi domin maganar ma gagarar ta yake. "Good night, my sweet Nina," Anur ya faɗa sannan ya fita ya janyo mata ƙofar. Da sauri Abida ta je ta sanya wa ƙofar key sannan ta sauke kyakkyawar ajiyar zuciya. A fili ta ce, "Lalle rashin gata bai yi ba. Mustapha yana kallo ake mulkata kamar lokacin bayi. Anur bai ci banza ba, duk ranar da muka samu 'yancin kanmu sai na rama mana ni da Mustapha." Toilet ta shiga ta yi wanka, bayan ta fito ta shirya cikin riga da wando na bacci wanda Sadi ta taɓa bata lokacin tana raka Anur school.
Addu'a ta yi ta bi lafiyar gado, daɗin katifar ya sa baccin ya ɗauke ta ba tare da ta shirya masa ba. Zaune suke a falon su da ke cikin gidan baban Humaira. Mustapha ne ya ce, "Alhamdulillah Humaira, yanzu kin samu lafiya, Allah ya kiyaye gaba." "Amin," ta ce tare da saukar da kanta ƙasa. Umar ya ci gaba da cewa, "Humaira, abin da zan faɗa miki shine abubuwan da kuka yi ke da mahaifinki gaba ɗaya saɓon Allah ne. Duk wani abu wanda ya saɓa wa Allah da addini ba abin iyaye wajen aikata sa. Ko da iyayenki ne suka umarce ki, sai ki bi su ta hikima da dabara, ki nuna musu abin nan da kuke so fa Allah ya hana, kuma akwai babban hukunci ga masu aikatawa. Ni kaina duk da sana'ar babana ne kyamarsa nake, kuma ina ƙoƙarin wajen fahimtar da shi amma baya ɗauka. Sai dai ina ta ƙoƙarin yi masa addu'ar shiriya a koda yaushe. Don haka ina so ki ma ki kasance cikin yi wa mahaifinki addu'ar shiriya. Abu na gaba shine aurena da ke kanki, ina so kar ki ji kunyata ko nauyina, ki faɗa min gaskiya, zan kasance mai miki adalci." Anti Maryam ce tsaye ƙofar gida suna salama da maman Abida. Salima ce ta ƙaraso inda suke ɗauke da uwar Traveler. Kallon da suke ɗauke da mamaki a fuskar su. Mama kasa haƙuri sai ta ce, "Salima, wannan kayan fa kamar za mu shekara, kin gani ban ɗauki komai ba sai jakar hannuna ne ma za mu zo me za mu ma yi a gidan surukai? Kwana ɗaya za mu yi, shi ma dan lalura ce, ba za mu iya zuwa mu juyo a ranar ba." Salima ta ce, "Tab, babu yanda za a yi na je gidan yayata na yi kwana ɗaya na dawo. Gaskiya ni sai an ganni kawai." Anti Maryam ta ce, "Baki isa ba. Ina ka taɓa rashin hankali irin wannan? In dai wannan ne tunaninki to babu inda zaki bi ta." Amma Abida ta ce, "Yanzu idan muka je sai ki sati ɗaya ki dawo. Idan an kwana biyu sai ki koma, hakan zai fi." Salima sai da ta tsuke fuska sannan ta ce, "Naji." Salama suka yi da Anti Maryam suka kama hanyar tasha. Ɗago da kanta Umaira ta yi sai hawaye. Umar ya ce, "Ya salam, kuka Humaira? Ko akwai abin da na faɗa ya ɓata miki rai ne?" Girgiza kai ta yi da alamar a'a. Sannan ta sa hannu ta share hawayen ta fara magana. "Kukan da nake na farin ciki ne, Allah ya haɗa ni da wanda zai nuna min madaidaiciyar hanya. Abin da iyayena suka kasa, ko ba za ka yarda da magana ta ba, ka sa a ranka ni Humaira ina tsananin son ka tun ranar da na fara ganin ka, kuma har zuwa yau babu abin da ya canja. Zan rayu da kai a kowane hali." Anur ɓangaren Daddy ya nufa yana murɗa handle ɗin bedroom ɗin shi ya ji shi a rufe. Ya yi mamaki sai dan ya san ba a rufewa. Dawowa ya yi falon Daddy ya kwanta a sofa. Tunani kala-kala suka fara zo masa, bacci ma kaɗan ya samu ya yi. Asuba na yi ya koma ɗakinsa, nan ma ya murɗa handle ɗin ya ji ta a kulle, knocking ya fara. Firgit Abida ta miƙe zaune ta ƙura wa ƙofar ido kamar mai jiran a shigo haka. Sake knocking Anur yayi wanda ya sa Abida ta miƙe tsaye cikin sauri ta nufi wardrobe ta buɗe ta ɗauko hijab ta saka, sannan ta je ta buɗe ƙofar. Harara Anur ya aika mata sannan ya ce, "Kina ji ina knocking kika yi shiru baki buɗe ba. Ko kina so na rasa jam'i ne?" "Kayi haƙuri," Abida ta faɗa tare da matsawa ta bashi hanya. Banɗaki ya shiga ya ɗaura alwala ya fito kayan bacci ya canja zuwa jallabiya ya fice masallaci. Sai da Abida ta ji fitarsa sannan ta fito daga banɗaki saka hijabi ta tada sallah ita ma. A masallaci bayan idar da sallah Annur ya tashi zai tafi, Mustapha ya biyo shi harabar masallacin. "Annur, yau ba za ka tsaya ɗaukar karatu ba? Lafiya dai ko?" cewar Mustapha. Annur ya ce, "Ina da wani uzuri mai muhimmanci a cikin gida. Idan mun haɗu na sanar da kai." Juyawa ya kama hanyar gida yayin da Mustapha ya koma cikin masallaci. A main falo ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana jiran fitowar Hajiya Naila. Around 7:30 sai ga ta shigo falon cikin takama da isa. Ganin Annur zaune a main falo sai ta wuce za ta shiga ƙaramin falon. "Hey, jinan," cewar Annur. Gaban Hajiya Naila ne yayi mummunar faɗuwa ganin Annur ke yi mata irin wannan kiran. Lallai akwai babbar matsala. Juyowa ta fuskanci inda yake zaune cikin daƙiya ta nuna ɓacin ranta a fili tace, "Da wa kake?" Annur ya ce, "Kin ga wani a wajen nan ne bayan ke? Ina so in yi miki warning ne, ki fita a harkata cikin gidan nan. Yar aiki da kika kawo min da kanki kika kawo wa. And for your information, daga jiya da kika kori Abida na maye ita ɗaki na. Idan kika sake shiga sabgata ko da mistake ne, zan nuna miki nawa kalar haukan." Hajiya Naila ta ce, "Gaskiya ne, ai yanzu ma na gama ganin alamar haukan tattare da kai." Anur cikin fushi ya ce, "Haka kika faɗa ko?" Hajiya Naila ta ce, "Eh, na faɗa, ubana ne kai?" Anur jikinsa har shaking yake tsananin ɓacin rai. Cikin zafin nama ya je socket ya fisgi extension waya ya tsinka shi ya nufi inda Hajiya ke tsaye. Da gudu ta shige ƙaramin falo bata tsaya ba ta nufi ɗakin baƙi ta shiga ta sa makulli. Dawowa Anur ya riƙe da wayar a hannunsa. Abida da ke saukowa daga stairs za ta kicin ɗin kasa ganin abin da ke hannun Anur ta juya da gudu za ta koma. "Ke, dawo nan, ba abin da zan miki," cewar Anur. A slow Abida take dawowa don kamar bata gama yarda da Anur ɗin ba. Kayan bacci ne a jikinta, kanta ba ko ɗan kwali babu, amma ta ɗauko dogon hijab da niyyar ta sa a hanya kafin ta ƙarasa kicin ɗin. Saboda safiya ce sosai tana tunanin duk ba a tashi daga bacci ba idan ba mata masu aikin ƴan uwanta ba.
Firgicin da ta samu kanta ganin Annur yana wannan yanayin yasa ta jefar da hijab ɗin ba tare da ta sani ba. Mustapha da dafe ya ƙarasa ɗaukar karatun don hankalin shi bai kwanta da reaction ɗin Annur ba. Yana shiga gidan, direct main falo ya nufa. Yana shiga Abida na ƙarasa saukowa daga stairs. Da gudu ta bayan shi ta ɓuya tare da faɗin, "Yayi Mustapha, dan Allah ka cece mu, ka fidda ni daga gidan nan." Fuskar Annur har wani ja take saboda tsananin fushi. Cikin zafin nama ya je bayan Mustapha ya fiski Abida ya yi upstairs da ita, sai faman roƙon Mustapha take ya taimake ta, amma bai yi yunƙurin dakatar da Annur ba. Sai da ya kai ta ɗaki sannan ya sake ta da ƙarfi da faɗin, "Wash Allah na ta ga ta kaina." Abinda Abid take faɗa iya faɗa kenan. Annur ya ce, "Ai baki ga komai ba Nina, in dai har zaki riƙa misbehaving a gidan nan. Daga yau kar ki sake fita da hijab ba hijab, ko nan da falo ne. Ko mayafi ban amince ki sa ba. In dai kika saba wannan dokar, to ban san ki ba Nina. Zan nuna miki ni Annur ba yaro da kike tunani ba ne ba." To zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗu a page na gaba.